A ƙoƙarinsa na kishin jiharsa da kuma al'ummarsa, mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau sai da ya shiga loko sako ta kowane fanni a jihar ta Zamfara don tabbatar da kowace ƙwarya an ɗora ta a gurbinta, don ganin an tsaftace kowane ɓangare na dagwalon da gwamnatin da ta shuɗe ta bari wasu kuma ta lalata. Ya sha alwashin samar da ingantaccen ilimi wanda masu iya magana ke wa kirari da gishirin zaman duniya, samar da nagartattun hanyoyi loko da sako na jihar Zamfara, samar da ruwan sha, inganta wutar lantarki, samar da asibitoci da bada magani, bunƙasa tattalin arziki da bada tallafi, samar da yanayi mai kyau na yin noma wanda aka daɗe a jihar ba a yi ba. Uwa uba, magance matsalar tsaro da ke ciwo duk wani mai kishin jihar Zamfara tuwo a ƙwarya. Yasa aka nemo amintattun matasa sama da 4,000 a sassa daban-daban na jihar Zamfara don a ba su horo na musamman su zama 'yan sintiri na sa kai, wato Community Protection Guards, a yankunan da ake fama da matsalar tsaro a jihar ta Zamfara. Shi yasa kamfanin SA Rambo da haɗin gwiwan gwamnatin ta jihar Zamfara ƙirƙirar shiri na musamman mai suna Juma'ar da za ta yi kyau. Masu iya magana kan cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Shiri ne da zai dinga kawo muku hanyoyin da gwamna Dr. Dauda Lawal ke bi wajen yi wa al'ummar jihar Zamfara ayyukan raya ƙasa. Gwamnatin ta jihar Zamfara na jaddada wa al'umma cewa duk wanda ya ga wani abu ko ya ji ko mai kankantar wanda yake da alaka da rashin tsaro, a yi sauri a sanar da jami'an tsaro mafi kusa. Gwamna yana ƙara tabbatarwa al'umma cewa aikin jami'an tsaro ba zai yiwu su su kaɗai ba, sai sun samu goyon bayan mutane. A don haka mu haɗa hannu da hannu wajen samar da tsaro a jihar mu, don kuwa ba mu da wata jiha da ta wuce jihar mu ta Zamfara. Wannan saƙo ne na musamman daga kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, Alhaji Manir Haidara Ƙaura na Moda.
Dauda Lawal Dare. A Zamfara duka muna kira sai kai.